'Yan ukun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sun dawo, Vini Jr, Bellingham da kuma Rodrygo. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta yi ritaya ɗin namba 5. Daga yanzu an daina goya namba 5 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Mbappe ya bayyana dalilin da ya sa Faransa ba su kirawo shi ba a international break da ya wuce. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta sha da ƙyar a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla. A yanzu fa da kuke gani, League biyu ne suka fi kowane league da kuwa, da league ɗin La Liga, kamar yacce kuke gani, daga na ɗaya zuwa na huɗu marabarsu point ƙalilan, sai kuma league ɗin Serie A, shi kuma daga na ɗaya ma zuwa na biyar marabarsu gaba ɗaya point 3 ne. Kamar yacce kuke gani, wannan shine squad ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Za mu iya ganin Vini Jr, ɗan wasa Rodrygo da kuma ɗan wasa Bellingham duka sun dawo. Ɗan wasa Bellingham mun san a wasan da aka buga da Girona ya ɗan samu tangarɗa, amma bai je injury ba. Sannan ɗan wasa Vini Jr da Rodrygo suna injury, duka sun dawo. Abin tambaya a nan shine, shin waɗannan 'yan wasa sun gama murmurewa yacce ake so, wato 100%? Domin cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ko da 'yan wasan nan ba su gama dawowa 100% ba, za ta yi risk ta dawo da 'yan wasan nan, domin cewa wasan Atalanta shine wasa kusan mafi girma a yanzu akan gaba da zai fuskanci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Domin cewa in muka duba form ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a kofin zakaru na nahiyar Turai, gaba ɗaya point 6 kawai ta samu a cikin manya-manyan point da za ta iya samu. Wannan dalilin da yasa in dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid bata ci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta ba, wacce take sahun gaba-gaba, ita ma Atalanta za ta iya faɗawa relegation, wato a cire ta daga kofin zakaru na nahiyar Turai. Wannan dalilin yasa ɗan wasa Vini Jr ɗan wasa ne mai amfani, Rodrygo da Bellingham ma su ma dukansu 'yan wasa ne masu amfani a wannan match ɗin. Sai dai in muka duba form ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma form ɗin Atalanta, ko da Real Madrid tana da wannan 'yan wasan, Atalanta za ta iya bata wuya. Duk da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a farkon season ta doke Atalanta a kofin Super Cup kuma ta ɗau wannan kofin, amma kamar yacce muke gani, Atalanta ita ce a top a Serie A, kuma Serie A nan ya fi kowane league da kuwa. Amma ku me kuke gani? Sai kuma wasan Atletico Madrid. Atletico Madrid fa yanzu ta matso kusa, inda ita ma tana da match ɗaya a hannu, wanda in ta doka match ɗin nan ta samu nasara, zai zama na point ɗinsa ɗaya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Dama na faɗa muku za a sha gwagwarmaya da ita. Farkon season ba su samu abin da suke so ba, amma yanzu za mu ce kusan suna ƙoƙari, wanda su ma za a sha gwagwarmaya da su. A ganina, da Barcelona da Real Madrid da Atletico Madrid duka za su yi kokawa don ganin sun ɗau kofin La Liga. What a match! Dan wasa Antoine Griezmann tuni ya zama legend a ƙungiyar ƙwallon kafan. Kamar yacce kuke gani, kusan kullum shine yake ceto ƙungiyar ƙwallon kafan, duk da siyayyar da ta yi irin ta su dan wasa Alvarez da kuma dan wasa Slot. Za mu ga dan wasa Rodrigo de Paul shi ma ya dawo, yanzu kusan duk wasa yana cin ƙwallo. Sai kuma case ɗin ɗan wasa Kylian Mbappe, inda ya bayyana cewa fa mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Faransa ce ya ga dama bai kira shi ba, Deschamps. Amma ya ce ba za a ji daga bakinsa ba menene dalili, sai dai shi in mai horaswan ne ya ga dama ya faɗa to shi kenan, amma shi dai daga bakinsa ba za a ji ba. Kamar yacce ɗan wasa Kylian Mbappe yake karawa da cewa shi fa yana son team ɗin Faransa, kuma team ɗin Faransa shine priority ɗin shi, shine gaba akan komai. Abin da ya sa wancan international break ɗin bai je ba saboda rauni da ya samu, baya 100%. Kuma da bayan wannan international break sai Didier Deschamps ya deciding kada ya kira ɗan wasa Kylian Mbappe, wanda kuma ya ce ya respecting ɗin wannan din nashi. Wannan shine dalilin da yasa ba a kira dan wasa Kylian Mbappe ba. Amma kuna ganin shin Faransa za ta ƙara kira dan wasa Kylian Mbappe a international break da za a je na gaba? Sai kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, inda ta yi retiring din namba 5, wato yanzu an daina sa namba 5 a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. Ta yi haka ne saboda legend ɗinta Beckenbauer. Wannan Beckenbauer na cikin best 'yan wasa, musamman 'yan wasan baya. Kuma akwai ƙungiyoyin ƙwallon kafan da nake gani ya kamata a ce sun yi retiring ɗin numbers ɗinsu, kamar irin Barcelona su yi retire na namba 10. Amma dai ba komai, za a iya miƙa ta ga ɗan wasa Lamine Yamal. Wasu team ɗin zaka ga nambobi suna da amfani, irin Madrid namba 7 da sauransu. Yanzu namba 7 a Barcelona ba wani matsayi ne da ita ba, duba da cewa ba wani tarihi ne da ita ba, amma namba 10 tana da matsayi, tana da tarihi. Kowane team suna da nambar da tafi amfani a team ɗinsu, amma dai a duka ƙwallon ƙafa Namba 10 an san ita ce namba 1, amma wacce namba ce kuke ganin tafi burge ku a ƙwallon ƙafa? Ma comment section, Allah ya samu dace.